Yanzu za mu ci gaba daga lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi. Na'am.
له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال.
Allah madaukakin sarki ya ce lahu mu'aqibatun, kowane mutum yana da mala'iku masu bibiyarsa, min bayni yadayhi, a gabansa, wa min khalfihi, da kuma bayansa, yahfazunahu min amrillah, suna kiyaye shi min amrillahi, daga umarnin da Allah madaukakin sarki ya bashi. Ai lil abdi mala'ikatun yata'aqabuna alaihi, wato harasun bil laili wa harasun bin nahar. Ibn Kasir ya ce kowane bawa yana da mala'iku waɗanda suke bibiyarsa. Idan wannan ya zo suka karɓi aiki da daddare, to idan lokacin yini ya sai su aje aiki, sai wasu kuma su karɓa daga yini har zuwa dare. Yahfazunahu min al-aswa'i wal hadithati, su ne suke ba mutum kariya daga wato abubuwa munana da kuma haɗarurruka. Kama ya ta'aqabu mala'ikatun akharuna li hifdhil a'mali min khairin aw sharrin, kamar yadda kuma akwai wasu mala'iku su kuma suna karɓar aiki. Idan wannan suka zo suna rubuta dukkan abubuwan da ya faru na alkhairi ko na sharri, in suka gama sai wa'yansu su zo su karɓe su. Fasnani anil yamini wa anil shimali yaktubani al'amal, sannan sai mala'iku biyu kuma a dama da hagu suna rubuta kyawawan ayyuka da munana. Sahibul yamin yaktubul hasanat, na daman yana rubuta kyawawan ayyuka, wa sahibul shimali yaktubu sayyi'at, na hagu kuma yana rubuta munanan ayyuka. Wa malakani akharani yahfazanihi wa yahrusanihi, da wayansu mala'ikun kuma suna kiyaye shi, suna gadinsa da tsaransa. Wahidan min wara'ihi wa akhara min qaddamihi, wani a bayansa ɗayan kuma a gabansa. Fa huwa baina arba'ati amlakin bin nahar, sai ya zama a kowane yini mutum yana tsakankanin mala'iku guda huɗu, wa arba'atin akharina bil laili, da kuma mala'iku guda huɗu da daddare. To a nan abin da Ibn Kasir, Allah ji kansa da rahama, ya faɗa kenan, cewa lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfi. Wannan abin da ya faɗa, akwai abin da ya zo a cikin sunna wanda yake gaskata shi. Akwai hadisi da Ibn Qani ya rawaito a cikin Mu'jamus Sahaba, ya kashi a taƙaice. A asalin hadisi Imam Tabarani ya rawaice shi a cikin Mu'jamu al-Kabir. Imam Zaila'i a cikin Nasbur Raya yake cewa akhrajahu at-Tabarani fi mu'jamihi an Athir ibn Ma'dan wa huwa da'if. Haka Imam al-Iraqi, Allah ya kansa da rahama, ya kashi a cikin Al-Mughni fi takhrij ahadisi al-Ihya. Hadisin Ibn Abi Dunya ya rawaice shi a cikin Makayid Shaitan. Duka dai da asanidu, kowane isnadi zai zama akwai fihi maqal a cikin isnadin, amma kuma ma'anar da hadisin ya kunsa ita kuma tana ƙarfafar wannan abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin wannan aya mai albarka. Hadisin an rawaito shi daga Abu Umama al-Bahili, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wukila bil mu'mini sittuna wa thalathmi'ati malakin, kowane mumini an wakilta masa mala'iku 360, yadfa'una anhu ma lam yuqaddar alaihi min zalika. Duk abin da rubutu bai gabata ba a lauhil mahfuz cewa zai same shi, to wannan mala'ikun ne suke kare wannan abun. Lil basari sab'atu amlakin yadhubbuna anhu kama yadhubbu an qas'ati al-asali min adh-dhubabi fil yawmi as-sa'if. Wato akwai mala'iku guda Akwai mala'ikun da Allah subhanahu wata'ala ya wakilta guda bakwai. Wayannan mala'ikun guda bakwai musamman suna kare mutum ne, suna kare idan mutum. Kamar yuzabbu an qas'atil asli, kamar yadda in aka kawo ƙwaryar zuma, kuttun zuma, ana ajiye shi zaka ga kudaje suna baibaye shi. To kama yuzabbu an qas'atil asli min adh-dhubabi fil yawmi as-sa'im, kamar a cikin bazara lokacin zafi sanda kudaje suke baibaye saman kwanuka, to in aka kawo kuttun zuma ko ƙwaryar zuma, yadda kudaje suke baibaye ta mai shi yake sawa yake kaɗe su, haka wannan mala'ikun suke kaɗe wa mutum sharrin da zai same shi a idansa. Wa ma law badalakum la ra'aytumuhu ala kulli sahlin wa jabal, da kuma abin da da a ce ya bayyana a gare ku da kun gan shi akan tudu da dutse. Kulluhum basitun yadayhi faghirun fahu, kowanne zaka ga ya shimfiɗa hannayensa ya buɗe bakinsa. Wa ma law kana al-abdu fihi ila nafsihi tarfatu aynin laqtafatu shayatin, kuma suna kare mutum daga abin da da a ce wato bawa za a bar shi da iyawarsa, wallahi da shaidanu sun zo sun sace shi sun tafi da shi. Amma saboda wannan mu'aqibatun din yahfazunahu, su suke bashi tsaro min bayni yadayhi wa min khalfihi, a gabansa da kuma bayansa. A har yanzu an rawaito hadisi daga Usman Ibn Affan, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, akhbirni anil abdi kam ma'ahu min malakin, a bani labari game da bawa mala'iku nawa ne suke kula da shi. Sai maza su ake cewa malakun an yaminika, wato akwai mala'ika ɗaya a ɓangaren ka na dama, ala hasanatik, yana kula da kyawawan ayyukanka, wa huwa amirun ala alladhi ala shimali, shine yake jagorantar wanda yake hagu. Idza amilta hasanatan kutibat asharan, shi na ɓangaren daman da kayi aiki na gari sai ya rubuta maka 10, lada 10. Fa idza amilta sayyi'atan qala alladhi ala shimali lilladhi ala al-yamin aktub, idan kuma ka aikata aiki ba daidai ba sai wannan na hagun ya nemi izinin na daman ya ce na iya rubutawa in yi rubuta. To me na daman yake ce masa? Qala la, sai ya ce la'allahu yastaghfirullah wa yatub, wataƙila zai nemi gafarar Ubangiji ya tuba. To a haka fa idza qala thalathan, idan ya ƙara cewa to bai fa tuba ba, na iya rubutawa, sai ce masa a'a, la'allahu yastaghfirullah wa yatub. Da ƙarshe in ya faɗi na uku sai ce masa to rubuta. Arahana Allahu minhu fa bi'sal qarin, Allah ya hutar da mu da shi, tir da yake a matsayin wanda aka haɗa mu da shi. Ma aqalla muraqabatahu lillahi, mamakin abin da ya sa kulawarsa da Allah take ‘yar kaɗan. Wa aqalla istihya'ahu minhu, mamakin abin da ya sa kunyarsa da Allah ba ta da yawa. Yaqulu Allah, Ubangiji yana cewa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
To zuwa ƙarshen wannan hadisi da manzala sallallahu alaihi wa alihi sallama yake ba da wannan labarin na cewa kowane ɗan adam a tare da shi akwai mala'iku kaza. Manzala sallallahu alaihi sallama ya yi bayanin adadin yawan mala'iku. Wannan hadisi Ibn Jarir ya kawo shi a cikin tafsirinsa, amma Ibn Kasir Allah ya ansa da rahama gharraba isnadahu a kamar da yake cikin tafsiri. Shi yasa na ga muku nake cewa asanidun da suka zo da wayannan hadisan suka zo duka asanidu ne fiha maqal, sai dai a duka idan muka ɗauka za mu ga magana ce wacce take ta gaskiya, kuma ga asalinta a cikin littafin Allah subhanahu wataala cewa lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi. Mutum yana da mala'iku na musamman waɗanda suke bashi kariya da tsaro min bayni yadayhi, a gabansa, wa min khalfihi, da kuma a bayansa. Yahfazunahu min amrillah. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ubangiji subhanahu wataala yake cewa haƙiƙa Allah baya canja wa mutane wata ni'ima da ya aje musu ita, ya canja musu ita ta koma uquba, muddin sun kasance su ne wa Allah da'a. In kaga Allah ya canja musu, to sai dai in sun canja wannan godiyar da butulci, sun kuma sauka daga sabubba na yardar Allah. To a nan ne sai Ubangiji subhanahu wataala ya canja musu Da abin da ba sa so. Shine inna Allah la yughayyiru ma qaumin, haƙiƙa Allah baya canja wa mutane abin da yake cikin su hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai sun fara canja abin da yake cikin su tukuna. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Anfal, zalika bi anna Allah lam yakun
ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة على قوم حتى يغيروا ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم.
an'amaha. Kada abi.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين.
Allah ya ce hakan na faruwa ne saboda Allah baya canja wa mutane ni'imar da ya yi musu, baya canja ni'ima da ya yi akan mutane sai sun fara canja abin da yake tare da su tukuna. Domin Allah sami'un yana ji, da sun canja zai ji su, alimun yana sanar da halin da suke ciki. Ka da'abi ali fir'aun, kamar dai ɗabi'ar mutanen fir'auna, suna cikin ni'ima amma suka butulce wa Allah subhanahu wata'ala, sai Allah ya fitar da su daga cikin ni'iman. Kam taraku min jannatin wa uyunin wa zuru'in wa maqamin karimin wa na'matin kanu fiha fakihin kadhalika wa awrasnaha qauman akharin. Da suka butulce wa Allah sai Allah ya canja musu. Wallazina min qablihim, da mutanen da suka gabace su kamar Samudawa da Adawa, suna cikin ni'ima suka saba wa Allah, sai Allah ya canja musu daga ni'imar. Kazzabu bi ayati rabbihim, sun butulce wa ayoyin ubangijinsu. To fa ahlaknahum bi dhunubihim, take muka kakkashe su saboda wannan laifin da suka yi. Wa aghraqna ala fir'auna, wayancan mun kashe su da tsawa, wasu mun kashe su da iska, wasu mun kashe su ta hanyar kifar da su, amma dai su mutanen fir'auna nutsar da su muka yi a cikin ruwa. Wa kullum kanu zalimina, duk waɗanda kuma kaga mun wa azaba to fa sun kasance azzalimai ne, dan da ba su zama azzalimai ba da ba za mu yi musu wannan ba. Da haka duk abin da kaga ya same ka na rashin daɗi, to asali Ubangiji ne ya yarda abin ya faru a kanka, amma saboda ka janyo sababi. Wa ma asabakum min musibatin.
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Allah ya ce wa ma asabakum min musibatin, duk abin da ya same ku na jarabawa da musiba, fa bima kasabat aydikum, to fa ya faru ne saboda laifukan da kuka yi. Wa ya'fu an kathir, dan ma Allah yana yin muku rangwame, yana ƙyale ku akan abubuwa da yawa, amma ba dan haka ba da kun ji ba daɗi, da kun ga ba daidai ba. An karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa faɗin Allah subhanahu wataala inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, ay la yughayyiru ma bihim min an-ni'mati hatta ya'malu bil ma'asi fa yarfa'u Allahu anhum an-ni'am. Tukunna sai sun saba wa Allah subhanahu wataala, sannan Ubangiji subhanahu wataala ya ɗauke musu wannan ni'imar sai ya saukar musu da kishiyarta. An karɓo daga Ibrahim an-Nakha'i yake cewa auha Allah ta'ala ila nabiyyin min anbiya'i bani Isra'il an qul liqaumika innahu laysa min ahli qaryatin wala ahli baitin yakununa ala ta'ati Allah fayatahawwaluna minha ila ma'siyati Allah illa tahawwala Allah mimma yuhibbuna ila ma yakrahun. Allah maɗaukacin sarki ya yi wahayi zuwa ga wani annabi cikin annabawan bani Isra'ila. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ka gaya wa mutanenka cewa Babu wasu mutane a wani gari ko kuma a gida da za su kasance su ne wa Ubangiji ɗa'a, sannan su bar ɗa'a su koma saɓan Allah, face Allah sai ya canja musu daga abin da suke so su ma zuwa abin da ba sa so. Sun maƙala ya ce, inna tasdiqa zalika fi kitabillah. Inji Ibrahim an-Nakhai ya ce abin da yake gaskata wannan magana ma akwai magana a cikin littafin Allah, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ibn Abi Hatim shi ya fitar da wannan a cikin at-tafsiru al-ma'zu ilai. A Qatada, Imamu Qatadata Ibn Di'amata as-Sadusi, Allah ya ji kansa da rahama, ɗaya daga cikin a'immatu tabi'in, kamar yadda Ibn Abi Hatim ya rawaito a cikin tafsirinsa, haka Imam Suyuti ya ambace shi a cikin Ad-Dur, ya jingina shi zuwa ga Abu Sheikh. To Qatada ibn Di'amata as-Sadusi, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa inna ma yaji'u at-taghyiru minan nasi wat-taysiru min Allah. In dai har kaga canji, to mutane ne suka janyo canjin. Kamar mu yanzu nan halin da muke ciki na ƙarancin albarka a cikin al'amuranmu na rayuwa, ko shakka babu in ka nutsu a hankali zaka ga yadda aka saki Ubangiji ne ake wasa da tauhidi, ba a riƙe littafin Allah yadda ya kamata ba, muke zaluntar kawunanmu, muka saki al'amuranmu, muka jingina su zuwa ga ƙoƙarinmu da tunaninmu, sai Allah ya bar mu da iyawanmu. Duk wani sababi da kake tunanin shine zai kawo mana sauƙi a cikin wannan matsala, an jarraba shi an kasa samun mafita. Yau da a ce matsalar mu ta shugaban ƙasa ce, to da yanzu ta yaye. Lokacin da Babangida yana shugabancin ƙasa, ba irin kukan da ba a yi da Babangida ba. An tsane shi, an zage shi, an tsine masa albarka, ba irin abin da ba a yi masa ba. To kafin shi kuma lokacin da Buhari yake kan mulki, har ɗaukar nauyin mahaddata ƙur'ani ake su je maka su sauke ƙur'ani, Allah ya raba mu da wannan bala'i. Lokacin ana war against indiscipline. To da Babangida izo i daɗe ya daɗe ya daɗe, sai ake ganin cewa kamar matsalar Babangida ce ba matsalar Buhari ba ce, ashe ba Buhari a cikin rahama ake. To lokacin da gwamnatin Babangida ta sauka, aka miƙa mulki zuwa ga Shonekan, mutane a iya tarihin rayuwarsu ba su taɓa shiga matsi ba irin na lokacin Janar Sani Abacha. Sai da ta kai dafa shinkafa ma sai gidan wane da wane. Za ka iya ƙirga unguwa ɗaya gaba ɗayanta daga farkonta har ƙarshe ba mai shadda. Shadda wannan dai shadda wacce ake ɗinkawa a sa babu ita. Kuma duk mai ita an san shi, za a ce wane yana da shadda. Shaddarsa kala biyu ce. A lokacin saboda tsabagen talauci, babbar riga ce za kaya ne za su mutu su ɗan ciki su bar babbar riga, babbar riga a juya ta ta koma ya ciki a ci gaba da sata. Garin kwaki ku a lokacin haka ake cin sa a kudu da arewacin Najeriya. To duk mutane suna zaton cewa matsalar shine Sani Abacha, ashe ba san Sani Abacha waliyi ba ne a cikin shugabannin ƙasa. Lokacin da ya miƙa mulki zuwa hannun Janar Abdulsalam Abubakar, a lokacin aka gane cewa ashe Sani Abacha ba ƙaramin mai adalci ba. Aka zo aka dinga cizon yatsa, wanda suka zage shi ma suka dinga cewa sun yafe masa, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Da Abdulsalam ya miƙa Obasanjo, iya kwana 100 da shugaba Obasanjo ya kawai da aka dinga ƙirga irin jarabawar da Allah ya jefa mu a cikin mulkin Obasanjo. Yanzu na tabbatar da cewa da za a nuna mana a ce na yanzu ya sauka a dawo da lokacin Obasanjo, duka za mu yarda. Lokacin da Obasanjo ya gama shekara 8 ɗinsa, muka gama shan azaba, aka kashe mu murus, da Yar'Adua ya dawo. Shekara ta ɗaya da ta shuɗe ta Yar'Adua ya zo da 7 point agenda, ba irin tsinuwar da ba a yi masa ana ba wani 7 point agenda. An dai gane agenda ta farko aurar da yarsa, agenda ta biyu ma aurar da yarsa, yanzu ya to agenda ta uku sai rashin lafiya sai kaza. Yanzu an wayi gari kamar ba a taɓa yin shugaba tun dawowar demokuraɗiyya mai adalci irinsa ba. Matsalar mu dai ba ta mutum ɗaya ba ce. Yar'Adua ya tafi lokacin da Goodluck Ebele Jonathan ya zo.
Kama buɗe baki ka yabi wani abu na Goodluck Ebele Jonathan, kamar za a fidda kai daga musulunci. Sai gashi yanzu da mu ɗin musulman da international organizations da kowa da kowa an yadda cewa da wahala a samu shugaban da zai sha kayi yana kan gwamnati kuma ya sallama ba tare da rigima ba don tsare jinin mutane kamar yadda Jonathan ya. Yanzu an wayi gari da za ka tuno nawa kake siyan shinkafa buhu a lokacin Jonathan, nawa kake siyan taliya, nawa kake canjar dala. Lokacin mutanen sun mai da maka kamar wata unguwa. Gaba ɗaya da kuɗinka naira 250,000 sai ka je maka har da kuɗin guziri.
Alaikum.
Yanzu an wayi gari ana ta tunanin duk maganganun da aka faɗa a lokacin Jonathan kamar dai siyasa ce gaskiya. Sai mai gaskiya ya zo, peaceful master. Lokacin da Baba Buhari ya zo, aka tafi aka tafi, muna ta bushara, muna ta bushara, muna ta bushara.
Shajan miya.
Suna tambaya wai har yanzu Buhari bai karɓa ba ne? Shuru shuru, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Mutane suna faɗan maganganu sai ba kamar addini ne ba sa so. Wasu na an mota haya ce ba ko akwai wurin da zai sauka. Ƙarshe dai bawan Allah nan da akwai damar a sake maimaita da zai wahala a iya zaɓarsa, sai dai saboda wani dalili. Akwai wata magana da ya faɗa ike cewa shi ya tabbatar da in dai har ya sauka mutane da yawa sai sun yi begensa bayan saukarsa. Ya sha tsinuwa, Allah ya kaza, Allah ya kiyaye bakin kai sar ɗanyen kashi, akan me zaka faɗa haka? Ilaika daga ranar da ya sauka muka fara gane cewa lallai fa ashe kamar ma yanzu ne aka fuskanci wani yanayi na rayuwa. To in dai haka za mu ci gaba tsakaninmu da Allah, tsakaninmu da Ubangijinmu, muna jingina al'amura zuwa ga tunaninmu da kwakwalenmu, to ina tsoron kada wannan ɗin ma ya sauka mu zo muna cewa kai ashe wancan yana da tausayi, sai za ana rahimallahu nabashal awwal. Dan haka matsalar mu a taƙaice a dunkule ba matsalar mutum ɗaya ba ce. Matsalar mu tana da buƙatar gaba ɗayan mu tattara mu koma zuwa ga Allah. Sa'an nan ko mu zo mu sake sabon lala wajen tunani na tsarin da za mu fuskanci matsalolinmu. Kun ga musamman mu arewacin Najeriya a galabiyar mu musulmai ne, muna da manufa, muna da addini, muna da littafi, muna da tsari. To amma yanzu idan ka bar mu iya junanmu kawai, 'yan kwangilanmu musulmai ne, supervisors ɗinmu musulmai ne, masu riƙe da madafan ikon inda muke rayuwa a ciki musulmai ne, gwamnoninmu mafi yawancinsu musulmai ne, mafi yawancin mataimakansu ma akwai musulmai da yawa a ciki, masu gudanar da al'amuranmu duka musulmai ne. Amma a iya tsarinmu na cikin gida, idan aka bankaɗa maka irin nau'o'i na badakala da jagororinmu suke da waɗanda muke yi, za ka tabbatar da cewa matsalar mu ba ta shugaba ɗaya ba ce. Yanzu lokacin da Buhari ya zo ya ƙaddamar da war against corruption, yawa masana sun faɗa suka ce gabaki ɗaya in ka ɗauke sunan corruption ɗin, hanyar inda corruption ɗin ma yake ba ba. Mu kawai talaka abin da muke so a yi arresting ɗin wane, a yi arresting ɗin wane, a yi arresting ɗin wane. Yanzu an yi arresting ɗin wane, an karɓi kuɗi a wajensa, me ya canja kai a tsarin rayuwarka? Amma ka je ka ga ƙasashen da da gaske talakawansu suka sa a gaba. Akwai shugaban da duk da aka kakkama waɗanda ake tunanin sun yi almundahana da ha'inci, tara su aka yi aka nuna musu duka hisabinsu a cikin takarda. A waje to mun ji kana da ka ɗauki kuɗin ƙasa, me za ka yi wa ƙasar? Abu kaza ka ƙware ka yi investing a kaza, kana da kaza, hukumar gwamnati tana da kaza. A hakan ka ce me wannan sun sake farfaɗo da tattalin arzikinsu. To mu amma yanzu sai ka ji an karɓi kuɗin maƙudai, amma ba abin da zai sauko, ba abin da zai ragu, ba wani tsari da zai canja. A daidai lokacin da ake haka, a lokacin da idan ka ɗau magini talaka ɗan uwanka zai maka gini, wallahi in ba sa aka yi ba zai maka ginin yadda kake so ba, illa ma dumta alaihi qa'ima. Duk yadda zai ya cuce ka ya ha'ince ka, sai ya cuce ka ya ha'ince. Idan kana da abun hawa za ka kai shi wurin gyara ka tafi ka bari, ko a yi maka gyaran ba daidai ba, ko ana kallon wani abu da ya kamata a faɗakar da kai a ƙi faɗakar da kai, ko a sace maka wani abu, ko a canja maka wani abu, wanda kuma wannan ba shugabanni ba ne. Wurin aiki ne Kana tare da ɗan uwanka musulmi, watakila ba kai ahli sunna ne, shi ma ahli sunna ne, wata dama za ta zo maka ƙiri-ƙiri ya kau da kansa. Kotunanmu, musamman ka ɗau kotun shari'ar musulunci, alƙalin musulmi, rijistaran musulmi, duka ma'aikatan kotun musulmai, amma a zalunce ka ƙiri-ƙiri, kotu ta kasa karɓar maka haƙƙi, kana ji kana kallo. Ko alƙali ya yanke hukunci, ka fito yaran alƙali su ce to me za ka bayar? Ƙiri-ƙiri kana ji kana kallo, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, an baka da gata shi kenan an cuce ka, ba yadda za ka iya. Wannan kuma ba shugaban ƙasa ne maka ba, ɗan uwanka ne talaka wanda ba shi da rufin asiri, ba shi da arziki, a cikin tsiya yake, amma kuma ba zai daina zaluntar ka. Kaga matsalar ba ta iya shugabannin ƙasa ba ce kawai, matsalar tamu ce i junanmu. Malami ne, dan kana professor a jami'a, kana da yaranka da suke, kana da ɗalibai a ƙarƙashinka da suke research a ƙarƙashin ka, lazimta wa ɗalibi akan sai ya yi research ya sa sunanka, ka ƙaddamar da research ɗin nasa a matsayin kai kai shi don ka samu ƙarin girma. Ƙiri-ƙiri tsakanin ɗalibi da level coordinator, ɗalibi zai zo a ɓatan masa da sakamakonsa na wata jarabawa na wani department ɗin, ya zo wai aikin da za a yi masa a ɗauko script ɗin a zazzage, a bididdigi, a ɗauko, a tsaya a bibiya akan haka kawai shi level coordinator ya ce ka yi haƙuri kawai kai carry over, wani ma a ce ka yi spill over. Akan haka ba a san damages ɗin da za a yi masa ba. Sannan gobe an tashi har da shi za a zagi shugaban ƙasa. Yes, shugaban ƙasa yana da laifi, gwamna yana da laifi, amma kai kuma fa? Banda wanda zai zo ya ce da ɗalibansa wallahi in ba ku yi kaza ba duka kun faɗi. Ni ɗin nan da girma na na yi karatu a lokacin da malamin za ku zo aji, ku zo aji bai zo ba, a buga masa ya ce shi Allah ya mamanta, ya tafiyarsa neman kuɗinsa. Lokaci ɗaya kuma in ya zo ya yi abin da kare ma ba zai ci ba, kuma ya manta cewa masu hankali da tunani yake koyarwa, wasu su ma duka malamai ne. Sannan kuma an zo jaraba ya rufe idansa ya yi abin da shi kansa in ya tsaya a gaban Ubangiji aka ce yi wa kanka sakamako, ba zai wa kansa sakamakon da zai tsiratar da kansa ba. To kuma gobe har da shi za a ce an cuci mutane. Banda mu kanmu din mu ma kuma da ɗaliban da yadda muke da ha'inci da sauransu. Satar jarabawa ta zama ruwan dare. To inna Allah la yughayyiru ma biqaumin, idan kuna cikin halin kakanika Allah ba zai cire ku ba hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai kun tsaya kun yi karatun ta nutsu, kun gyara abin da yake cikin ku tukuna. Hadisi ya tabbata a cikin al-Imam Ibn Abi Shayba ya rawace shi a cikin Kitabul Arsh, a cikin Kitabul Arsh. Sannan Ibn Battah ya rawace hadisin a cikin Al-Ibanatul Kubra ta hanyar Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara yadda a gare shi, daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa Ubangiji yana cewa wa izzati wa jalali wartifa'i fawqa arshi, na rantse da izzata, buwayata kenan, shine ƙarfin iko na, in na tinkari abubuwan da isa ya tare ni, in na niyyar abu dole sai na yi, in na tsaye da abubuwa wanda ya isa ya gudanar da shi, in na gudanar ba wanda ya isa ya tsaye da shi. To Allah ya rantse da wannan. Wa jalali, na rantse da girma na, wartifa'i fawqa arshi, na rantse da ɗaukaka ta a saman al'arshi na, ma min ahli qaryatin wala ahli baitin wala rajulin bi badiyatin kanu ala ma karihtu min ma'siyati. Ba yadda za a samu mutanen ƙauye ko gari ko gida da za su kasance akan abin da ba na so na saƙo, summa tahawwalu anha ila ma ahbabtu min ta'ati, sannan su tattashi gaba ɗaya su yi ƙaura daga saɓon Allah su koma abin da nake so na ɗa'ata, illa tahawwaltu lahum amma yakrahuna min azabi ila ma yuhibbuna min rahmati, face sai na ɗauke musu abin da ba sa so na uquba ta, in dawo in musanya musu da abin da suke so na rahmata. Wa min ahli baitin wala qaryatin wala rajulin wala badiyatin kanu ala ma ahbabtu min ta'ati thumma tahawwalu anha ila ma karihtu min ma'siyati illa tahawwaltu lahum amma yuhibbuna min rahmati ila ma yakrahuna min ghadabi. Shigen hadisin Abu Umama da muka karanta. Wa idza arada Allahu biqaumin su'an, idan Allah madaukakin sarki ya nufaci saukar da wata jarabawa ta abin ƙi ga mutane, Saboda sun taɓo Ubangiji subhanahu wata'ala, fala maradda lahu, babu wani wanda ya isa ya komar da wannan abin da Allah ya tashi saukar musu. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wala yuraddu ba'suhu 'anil qaumil mujrimin. Idan damkar Ubangiji da azabarsa ta tunkaro mujrimai, ba wanda ya isa ya hana Allah, saboda Allah fa'alun lima yurid ne, kamar yadda ya faɗa a cikin suratul Buruj. Wa ma lahum min dunihi min wal, kuma ba su da wani masoyi majibinci mai taimaka musu wanda zai zo ya tsaya ya banga-banga ya ce azabar Allah ba za ta faɗa musu ba. Da haka abin da makaryata, mayaudara, maha'inta, masu ɓatar da mutane suke faɗa cewa ka riƙe shehu wani, ka riƙe wani, in an je gaban Ubangiji ko ba kai daidai ba wani zai bayyana ya hana a yi maka kaza, ƙarya suke wallahi. Wannan ayat ta ƙaryata su. Wa in yamsaska Allahu bi dhurrin.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو.
Na'am.
وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير.
Ubangiji subhanahu wata'ala idan ya tashi samar maka da wani abu wanda yake mara daɗi, to ba wanda ya isa ya yaye maka wannan abin sai Allah subhanahu wata'ala. Wa in yuridka bi khairin, idan kuma Allah ya soka da aikin alkhairi, to babu wanda ya isa ya tunkuɗe maka wannan alkhairin, sai dai in Allah ne da kansa ya karkatar maka da shi saboda wata kaddara ta sa ta daban. Sai Allah ya ce mai huwa alladhi yurikumul barqa.
هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال.
Na'am.
ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال.
Huwa alladhi yurikumul barqa. Allah madaukakin sarki shine yanda yake gwada muku walƙiya. Lokacin da hadari ya taso sai ku ga walƙiya. Wannan walƙiyar khaufan, sai ku ganta a halin tsoro da razani. Yaushe kuke ganin walƙiyar nan a halin tsoro da razani? Musamman idan kuna cikin ruwa, a jirgin ruwa. Inda masu jirgin ruwa suka ga walƙiya, to a cikin tashin hankali suke. Ko kuma lokacin da kuke cikin tafiya a dokar daji, ba inda za ku iya fakewa, ita kuma walƙiyar tana nuna cewa ga ni'imar Allah nan tana shirin sauka, to sai ku shiga cikin tsoro. Wa tama'an, idan kuma kuna zaune a gida da kun ga walƙiya sai ku fara kwaɗayi da sa ran cewa ruwa zai sauka zai shayar da gonakin. To Allah ne yake nuna muku wannan walƙiyar a waɗannan yanayikan guda biyu. Yurikumul barqa khawfan wa tama'a, ay khawfan lil musafiri fa inna 'adata al musafiri yata'adha bil matar, wa tama'u lil muqimi fa in li'anna al muqima yarju al khisba bil matar. Wasu kuma suka ce a khawfan ɗin nan wato al khawfu min al matar fi ghairi ibanihi wa fi ghairi makanihi, wa tama'u idha kana fi ibanihi wa makanihi min al balad. Idan ba lokacin ruwa ba ne in aka ga walƙiya sai a tsorata, idan kuma lokacin ruwa ne sai a sa rai, kamar yadda Mawardi ya faɗa a cikin tafsirinsa. To wa huwa alladhi yurikumul barqa khawfan wa tam'an wa yunshi'u as-sahaba thiqal, kuma Allah shine yake halittar giragizai masu tsananin nauyi waɗanda suke ɗauko ruwa domin su zo su jirkice shi a inda Allah subhanahu wata'ala ya umarce su da su jirkice ruwan. Wa yusabbihu ar-ra'd, kuma Ubangiji ya ce sannan tsawa da kake ji, wannan tsawar halitta ce ta Allah, to ita ma tana yin tasbihi, tana tsarkake Ubangiji ga biran abin da bai cancanci Ubangiji ba, tana kuma sifanta Ubangiji da sifa ta cika tare da yi wa Ubangiji kirari da gode wa Ubangiji subhanahu wata'ala. To wannan ar-ra'du Ita ce tsawar da muke ji. Wasu kuma masu tafsirin suka ce a ar-ra'adu din sunan mala'ika ne wanda shi Allah yake wakiltawa da bulala. Idan girgijen ya haɗu, ya haɗu, ya haɗu, ya haɗu, sai Ubangiji subhanahu wataala ya sa mala'ikan ya tara girgijen a waje guda, sai ya rarako girgijen da bulala, yana tsula masa bulala, yana fitar da tartsatsin walƙiya, kuma yana yin tsawa. To shine wannan mala'ikan da Allah ya wakilta akan abin da ya shafi tsawa. To shi kansa mala'ika ar-ra'du yusabbihu bihamdihi. Imam Sam'ani kamar da ke cikin tafsirinsa yake cewa aksarul mufassirin ala anna ar-ra'da malakun wal masmu'u min as-sauti tasbihuhu. Wannan rugugin da kake ji na tsawa, to mala'ikan ne yake yin tasbihi. A kamar yadda yake cewa an rawaito daga Annabi sallallahu alaihi lokacin da wani Bayahudi ya tambaye shi game da ar-ra'du, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wata magana mai kama da haka. Haka zalika aka rawaito daga Sayyidina Aliyu da Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Amr dan As kai da Abi Hurairata cewa ar-ra'du tana nufin mala'ika. Haka Ibn Abdul Barr, Allah ya ji kansa da rahama, kamar yadda ya faɗa a cikin Al-Istidhkar nasa, sharhin Muwatta, yake cewa jumhur ahli ilmi min ahli al-fiqh wal hadisi yaquluna ar-ra'du malakun. Da yawa jumhur na malaman hadisi da fiqh suna cewa ar-ra'du ɗin nan mala'ika ne, yasjuru sahaba, shine wato yake rarako hadari. Wa qad yajuzu an yakuna zajaruhu laha tasbihan, wataƙila ya zama tasbihin da yake yi shine rarako wannan giragizan, shine Allah subhanahu wataala ya umarce shi kamar yadda yake cewa wa yusabbihu ar-ra'du, wa yusabbihu ar-ra'du bihamdi. To in ma dai tsawace, in ma mala'ikan ne, ko duk gabaki ɗayansu, kowanne yana tasbihi tare da haɗawa da godiya ga Ubangiji. A wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifati, haka mala'iku ma suna yin tasbihi min khifati, saboda tsananin tsoron Ubangiji subhanahu wata'ala. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan Tirmidhi bi sanadin hasan daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa aqbalat yahudu ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqalu ya Abul Qasim. Yahudawa sun zo wajen Annabi sallallahu suka ce ya Abul Qasim, inna nas'aluka an khamsati ashiya, mun zo mu tambaye ka abubuwa guda biyar, fa in ambatana bihinna, idan ka ba mu labarin su, arafna annaka nabiyyun wattaba'naka, za mu yadda cewa kai annabi ne mu bi ka. Fa akhadha alaihim ma akhadha Isra'ilu ala banihi, sai manzo Allah sama ya ɗauki alkawari da su irin yadda bani idda yadda Annabi Yaqub yayi da 'ya'yansa, id qalu Allahu ala ma naqulu wakil, lokacin da ya ce to shikenan, Allahu ala ma naqulu wakil, lokacin da za su tafi da ɗan uwan Annabi Yusuf, ya ce to ku faɗa. Sai suka ce to, suka mai tambaya, daga ciki suka ce akhbirna ma hadha ar-ra'd, ka ba mu labari game da wannan tsawar. Sai manzo Allah ke cewa malakun min mala'ikatillahi azza wa jal, mala'ika ne na Allah, muwakkalun bis sahabi, shine aka bawa wakilcin kula da giragizai, biyadihi aw fi yadihi mikhraqun min nar, wato akwai wata bulala a hannunsa ta wuta, yasjuru bihi sahaba, da ita yake razana hadari ko kuma yake rarako giragizai. Yasuquhu haythu amara Allah, yana koro shi inda Allah subhanahu wataala ya umarce shi. Qalu fa ma sautu alladhi yusma'u, to wannan sautin da ake ji na rugugin tsawa fa? Sai ya ce sautin mala'ikan ne. Qalu sadaqta, suka ce kai gaskiya. Sai suka ci gaba da tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wal mala'ikatu min khifatihi wa yursilu sawa'iqa, kuma Ubangiji shine yake aiko tsawa. As-sawa'iq din shine abin da Bahaushe yake cewa kwaran kwatsa. Ita tsawar halitta ce wacce take faɗowa idan aka yi wannan cidar, to a lokacin ita tsawar tana faɗuwa. To Allah shine yake sako ta. Fa yusibu biha man yasha'u, idan Allah ya so sai ya sa wannan tsawar ko kwaran kwatsar sai ta zo ta faɗo wa wanda Allah ya rubuta cewa za ta faɗo masa. Wahum yujadiluna fillah, su kuma alhali suna ta musu akan abin da ya shafi al'amarin Ubangiji da kaɗaitakarsa.
Akramakallah, yana cewa ara
Na.
Eh, aradu ɗin larabci ne, ai arra'adu ke. Yawanci Fulani su ne zaka ji sun fi ma cewa aradu, kashe aradu. In ka magana zai wallahi da yake kashe aradu. Wala ramma. Yawa ana faɗan haka aradu, amma kamar maimaita Hausa a kai. Sunanta da Hausa kwarankwatsa kawai daidai ko tarnatsa, duk ana faɗa. Yawa to Ubangiji subhanahu ta'ala yakan aiko ta ta zo ta faɗo wa mutum, musamman a cikin waɗanda ba su yi imani da Allah subhanahu wata'ala ba, sai Allah ya azabtar da su da ita. Wa Allah yake cewa wahum yujadiluna fillahi, suna musu da lamarin Ubangiji subhanahu wata'ala, ai suna musu da wahadaniyar Ubangiji subhanahu wata'ala da kaɗaitakar Allah subhanahu wata'ala. Wa huwa shadidul mihal, alhali Ubangiji yana da ƙarfin hujja, yana da ƙarfin dabarar da zai iya kama su. Domin almihal abin da yake nufi shine ko dai ya zanto asali mihal ne bi ma'ana fi'al, an samu shi ne daga faɗin su ta mahala, idan mutum ya yi dabara wajen isar da abin da yake so da muradinsa, ai tahayyala. To sai ya zama su suna musu game da abin da ya shafi al'amarin Ubangiji, sai Ubangiji ya ba su kuma sai ya zo musu ta inda ba su zata ba. To sai ya zama shadidul mihal, mai tsananin dabara wajen kama masu saba masa. Ko kuma ya zama shadidul mihal, Ubangiji subhanahu wataala mai tsananin ƙarfi da dama, wadda idan ya tashi ba za su iya rinjayarsa ba. Duka kuma waɗannan ma'anonin guda biyu sun shiga ciki. Sai Allah ya ce mai lahu da'watul haqq.
له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Lahu da'watul haqq, wato da'awa ta gaskiya fa ta tabbata ga Allah, ita ce kalimatu tauhid, la ilaha illallah. Ya faɗa wa kansa da kansa, mala'ikunsa sun gaya masa, kuma sannan bayinsa muminai suna gaya masa. Wannan kirari ya tabbata ga Ubangiji subhanahu wataala. Ibn al-Qayyim a cikin Madarij Saliki ne yake cewa ai innahu ta'ala sahibu da'watil haqqi li dhatihi wa sifatihi, shine ma'abocin kalmar tauhidi da ta ƙunshi zatinsa da sifofinsa. Wa in lam yujib lida'ihi biha thawaban fa innahu yastahiquha li dhatihi, ko da bai ce in kai kana da lada ba ma ya cancance ta Ubangiji subhanahu wataala. Fa huwa ahlun an yu'bada wahda, domin shine ya cancanci a bauta masa shi kadai, wa yud'a wahda, shi kadai za a roƙa, wa yuqsadu wa yushkaru wa yuhmad, a nufe shi lokacin da ake da buƙata, a gode masa, a yi masa kirari da jinjina da yabo, wa yuhabbu wa yurja, a so shi a ƙaunaci abin da yake hannunsa, wa yukhafu, kuma a ji tsoronsa, wa yutawakkalu alaihi, a dogara gare shi, wa yusta'anu bihi, a nemi taimakonsa, wa yustajaru bihi, a nemi kariyarsa, wa yulja'u ilaihi, a fake zuwa gare shi idan mutum ya shiga cikin yanayin tsoro, wa yusmada ilaihi, a kuma nufe shi lokacin da ake da buƙata. Fatakunu da'watul ilahiyatul haqqu lahu wahdahu, dan haka duk wata da'awa ta ilahiyya ta tabbata gare shi shi kadai. Wanda duk wanda ba Allah ba, ko zuciyarka ta raya maka ya cancanci abu kaza, in aka ɗauko wani abu daga cikin waɗannan sifofin sai kaga bai cancance ta ba. So nawa za ku fake da wa'yansu kuna ganin cewa su ne madogara, amma kuma sun bakku a cikin talauci. Su kansu ba su iya wadata kansu ba, ballantana su wadata ku. Ko sun bakku a cikin hali na tsoro, su kansu sun kasa fitar da kansu daga cikin hali na tsoro, ballantana su fitar da ku. Wanda ku duk ya gaza ya fitar da kansa daga cikin halin kakanika, ta ya zai iya fitar da waninsa? Da haka lahu da'watul haqq, kalma ta tauhidi ta Allah ce shi kadai, ya cancance ta, la ilaha illallah, kuma da gaske ne haka ne, shi kadai ne ya tattara waɗannan abubuwan kamar da Ibn al-Qayyim ya faɗa. A so shi, a ƙaunace shi, a ji tsoronsa, a dogara gare shi, a nemi taimakonsa, a roƙe shi, duk abin da ka sani da aka faɗa wannan duka Allah ake wa shi shi kaɗai.
Kuma ya cancance su. Wallazina yad'una min dunihi, wa'anda kuma kafirai suke bautawa koma bayan Allah, la yastajibuna lahum bi shay'in, ba sa iya karɓa musu da komai. A roƙe su, a roƙe su, amma ina. Illa ka basiti kaffaihi ila al-ma'i liyablugha fahu. Wato inda za su amfanar, to amfanarwar tasu bata huce irin amfanin wanda zai je shimfiɗa hannuwansa akan ruwa ba, sai ya tsaya bai tsoma hannun ya ebi ruwan ba, liyablugha fahu, a tunaninsa ruwan ya taso ya shiga bakinsa. Kana ganin ruwan zai shiga bakinsa? Wa ma huwa bibalighi, kai ka san ruwan ba zai taɓa isa inda yake ba, ba zai isa bakinsa ba. Wa ma du'a'ul kafirina illa fi dhalal. Dan haka wato kiran da kafirai suke wa gumakansu da abubuwan bautarsu ba wani abu ne face a cikin bata suke. Domin ranar alkiyama ma idan suka gansu guje musu za su yi, ba za su yadda ba, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin ayar suratul Nahl da ayar suratul Baqara da ayar suratu Fussilat. A cikin Fussilat Allah ya ce wa dalla anhum ma kanu yad'una min qabl.
وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل.
Wayanda suke roƙa kafin nan za su neme su su rasa. Kuma haka ne wallahi, in wayanda kuke roƙa bayan Allah ne nagarin, an zo ran alkiyama za su gaya Allah su ce ba ruwan mu ya Ubangiji, ba mu muka sa su ba. Idan kuma ba nagarin ba ne ba, za su zo su ce ya Ubangiji, mu dai kawai faɗa muka yi, su kuma su suka yi da kansu. Ƙarshe waɗannan su tsine musu, su ma kuma su tsine musu, sai ya Ubangiji, waɗannan su ne suka ɓatar da mu, Allah ka ninka musu azaba. Ai a ce kai, ku ma sai an ninka muku da kuka ɓatar, su ma da suka ɓatar da ku sai an ninka musu. Wannan idan ya zama su waɗanda ake bautawa su ne suka ja a bauta musu. Sai Allah ya ce
ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال. قل من رب السماوات والأرض؟ قل الله. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم؟ قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار.
Hasbuk. Allah ya ce walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan. Duk wani halitta, wata halitta da ke sammai da kuma halittun da suke ƙasai, duk fa Allah suke wa sujada. Taw'an, akwai wanda suke yi wa Allah sujada a bisa san ransu, saboda Allah ya umarce su kuma sun yarda su yi wa Allah subhanahu wataala sujada. Wannan su ne muminai wanda suke bin umarnin Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa. A Sheikh Muhammad ibn Usaimin, Allah ya kansa da rahama, ya ce cewa wasujudu huna as-sujudul qadari, wato shine sujada ta halitta. Fa kullu ahadin khadi'un li qadarillah, kowa da ka sani yana sunkuya wa ƙaddarar Ubangiji. Ma ahadun yastati'u an yughaliba Allah azza wa jalla, ba wani wanda ya isa ya ce zai rinjayi Ubangiji. Don haka dole in za ka yi tafiya gabanka kake yi, ba ta baya kake tafiya ba. Wannan sallama wa tsarin da Allah ya maka na ka yi gaba, shi kansa sujada ne ga Allah.
الله أكبر.
Baka isa ka ce bari ni kuma zan saba wa tsarin da Allah ya mun in yi tafiya ta baya ba, ko ka ce bari in dawo da kaina zan dinga tafiya kafata ta yi sama. Wannan shine ɗau'an ɗin. Wa karhan, wa'yansu kuma ba yadda suka iya, dole ne sai sun kaskantar da kansu sun yi sujada ga Ubangiji subhanahu wata'ala.
To a nan malamai da yawa sun yi magana akan me ake nufi da sujada ɗin. Shin sujadan nan sujada ce ta asali ko kuma sujada ce ta lugha? A Muhammad al-Amin, Allah ya ji kansa da rama, yake cewa ikhtalafa al-ulama fil murad bi sujudi, ko kuma wannan ya tafi magana akan sujadar inuwa kenan. Abinda malamai suka ce shine akwai waɗanda suna yin sujada ga Ubangiji subhanahu wataala su saka goshinsu a ƙasa saboda girmama ga Ubangiji a bisa bin umarninsa. Akwai kuma waɗanda ko ba su yi hakan ba, to halittarsu tana sujada ga Ubangiji subhanahu wataala, inuwarsu ma tana sujada ga Ubangiji subhanahu wataala. Shi yasa Allah ya ce wa dhilaluhum bil ghuduwi wal asal, inuwarsu ma lokacin safiya da kuma lokacin maraice duka inuwarsu tana sujada. Zaka ga in lokacin da rana take fitowa, to zaka ga idan ta haska inuwar mutum, za ga tana tahowa daga yamma a hankali a hankali har ta tike inda yake, kuma sai ta fara yin gaba, sai kuma ta ɓace. Idan kuma yamma ta yi, sai ka dinga ganin inuwar a hankali tana jayewa tana jayewa har ta fito. Wannan ita ma sujada take wa Ubangiji subhanahu wataala. To shine abin da Muhammad al-Amin, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa malamai sun yi saɓani game da abin da ya shafi al'amarin sujadar inuwa da kuma sujadar waɗanda ba muminai ba. Wasu malaman suka ce sujudu man fis samawati wal ardi min al-'am al-makhsus, fal mu'minuna wal mala'ikatu yasjuduna lillahi sujudan haqiqiyyan. Wannan am ne makhsus, wani abu ne na usulul tafsir da kuma usulul fiqh. Magana ce Ubangiji ya faɗe ta, amma akwai waɗanda yake nufi da ita. Saboda haka ana nufin mala'iku da muminai suna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala sujada irin sujadar da muka sani, su ɗora goshinsu a ƙasa suna yi wa Allah wannan biyayyar saboda Allah ya umarce su. Wal kuffaru, su kuma kafirai, karhan, ala tilas, kamar munafukai da suka ce sun yi imani da Allah dan suna tare da manzo Allah sallama, in lokacin sallah suna yin sallah, in za a fita yaƙi suna tafiya yaƙi, kafin daga baya a hana su. To wannan ala tilas dan a kiyaye musu dukiyarsu suke yin haka. To sai ta kawo misalai na munafikai kamar yadda Allah subhanahu wataala ke cewa la yatuna salata illa wa hum kusala. Za su yi sallar amma kuma a cikin kasala, yura'una nas, ba dan Allah suke ba, dan su nuna wa mutane, amma ko sun ki ko sun so dai gaɓoɓinsu sun bauta wa Allah. Wala yadhkuruna Allah illa qalila, sai a cikin mutane kawai suke ambatan Allah. Wannan shine abin da ya faɗa, kuma maganarsa tana da kyau sosai. Bil ghuduwi wal asal, al asal din shine kishiyar al ghudu, al ghudu da safe, al asal kuma lokacin marece. To za mu dakata a nan saboda lokaci yayi. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala a karatunmu na gobe sai mu karkare abin da ayat take nufi, kuma sai mu shiga karatu na gaba. Da fata abin da muka faɗa daidai Allah Ubangiji ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wai sanarwa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
آمين.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
آمين.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
آمين.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
آمين.
اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح.
آمين. آمين. آمين.
اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير النجاح وخير الحياة وخير الممات، وثبتنا وثقل موازيننا وحقق إيماننا وارفع درجاتنا، ونسألك اللهم الدرجات العلى من الجنة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر يا ذا الجلال والإكرام.
آمين.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
السلام عليكم.